بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Laraba ce da ta daidai da 1 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1434, daidai da 10 ga watan Julai shekara ta 2013. Wannan shine ƙasar na 77 daga cikin jeren giyar tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka yi wa take da Alkur'ani Mu'ujizar Mu'ujizoji. Idan jama'a musulmi ba su manta ba, muna ainihin tafsirin Suratul Baqara. Muna daidai tafsirin aya ta 153, lokaci ya ƙure mana. Za mu ɗauko tafsirin wannan aya, sannan mu yi isharar tattaunawa da muka fara yi dangane da bayani game da sallah da kuma ainihin haƙuri, da kuma irin muhimmancin da sallah take ɗauke da su, da kuma irin muhimmancin da haƙuri yake ɗauke da su, da kuma alaƙa tsakanin sallah da ainihin haƙuri. Jama'ar musulmi, kamar yadda aka ji mun ce yau 1 ga watan Ramadan, haka abin yake. Zan ɗan so in tattauna wata matsala ne wadda mutane suka fara ƙunƙuni dangane da ita. Ita ce dangane da maganar cikar Sha'aban 30 ko kuma cikar Ramadan 30. Babu shakka ya zo a cikin hadisi da Al-Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya nuna cewa wata 29 ne, amma in aka lulluɓe shi ba a samu ganin shi ba, to shine sai a cika lissafi sai kai 30. Haka abin yake duk lokacin da aka ce daren 29, ma'ana yau lissafi ya yi lissafi har an kai 21 da 2 da 3, har an kai a ce 25, har lissafi ya kai da 9, to shi kenan sai a fara neman ainihin wata. Idan an gan shi a kowace nahiya daga cikin nahiyoyin duniya, to ya zama wajibi dukkanin inda musulmi suke su ɗauki azumi. Sai dai in labari bai kai gare su ba, ko kuma labari ya kawo gare su sai dai shakka ta shige su. Wannan shine ainihin abin da yake daidai. Ba daidai ba ne al'ummar musulmi su yi wasa dangane da matsala ta ganin wata na Sha'aban ko na Ramadan ko kuma na kowane wata daga cikin watanni 12. To amma gaskiyar lamari, abubuwa sun faru ne a ƙasar nan waɗanda su waɗannan abubuwan akwai son zuciya a ciki. Daga shekaru 15 da suka gabata na yi ta yin waɗannan maganganun waɗanda kasusuwan sun yaɗu ƙasashen Najeriya, Nijar, ƙasashen Cameroon, ƙasashen Ghana da sauransu. Na haka duk lokacin da abu ya faru sai ainihin matsala te matsala, sai a fara bugo waya ana ta yin tambayoyi. Hakika abu na farko da ya fara faruwa yau kamar shekaru 2 da suka gabata, na yi magana a cikin wani kaset wanda na sa wa take da Goron Gayyata. Mutanen garin Sokoto su suka fara fushi game da sarkin musulmi na yanzu, Muhammadu Sada, saboda ya goyi bayan Goodluck a wajen zaɓe. Suka ce daga yanzu ba za su sake yadda da ganin watan shi ba. Idan ka je ka saurari wannan ƙasar, na yi bayani, na ce ba daidai ba ne gama garin musulmi ma ya goyi bayan Goodluck, domin Goodluck kafiri ne, balle sarkin musulmi. Don haka abin da sarkin musulmi ya yi na nuna goyon bayan Goodluck kuskure ne, amma bai mai da shi kafiri ba, kuma bai cire mishi wannan alfarma da ike da ita ta musulmi ba ko kuma shugaba daga cikin shugabannin musulmi. Don haka a lokacin ne kira zuwa ga musulmi cewa su yi haƙuri, shi kuma ya ainihin gyara wannan kuskuren nashi, sannan kuma a ɗauki wani kyakkyawan mataki dangane da abin da ya shafi matsalar ganin wata. A Daidai ire-iren waɗannan lokuta dama shi kanshi Sarkin Musulmi a majalisar tashi ya samu ainihin crack, ya samu rabuwar kai da kuma matsala tattare da ainihin malaman. Domin akwai wani babban malami da Allah ya mishi rasuwa mai suna Professor Gwandu. Har sai da ta kai Professor Gwandu ya yi yunkurin barin kwamitin ko kuma ma ya bar kwamitin saboda yana ganin akwai son zuciya a cikin harkar. To a ƙashin gaskiya, saboda Allah, na ɗan kawo mana wannan magana ne kawai don in ɗan ƙyanƙyasa mana share fagen ita wannan matsalar. Yanzu sai al'amari ya zama gaskiyar lamari bai kamata mu ɓoye wa al'ummar musulmi ba. Wasu jahilai da suka yi ta ƙunƙuni a shekarun baya cewa me yasa duk shekara za a ce azumi 29 ake yi, a halin da muna yara mun tashi mun ga iyayenmu azumi 30 ake yi. Wannan ƙunƙuni sai yawa, sai ya haifar da shubuha zuwa ga ainihin waɗanda suke cikin wannan harka a majalisar Sarkin Musulmi. Har shi ne ƙarshe dai Sarkin Musulmin sai yanke shawara irin ta Saudi Arabia. Saudi Arabia mafi yawancin azumi 30 suke yi, kuma mafi yawancin Sha'aban lissafinsu yana cika 30 ne. Wannan shawara da Sarkin Musulmi ya yanke daidai ce, sai dai inda ya yi shiri irin shirin da Saudiya take da shi. Na yi wannan magana yau kusan shekara 15 da ta wuce, cewa Saudi Arabia suna da kwamiti ne mai ƙarfi na ganin wata, kuma kwamitin yana da alaƙa da junan shi tun daga anguwanni har ƙananan hukumomi har manyan garuruka har jihohi. Akwai alaƙa tsakanin dagatai da magadai da ainihin wato hakimai da kuma sarakuna da masu mulki gaba ɗaya. Kuma ma'aikata ce wadda gwamnatin ƙasar ta ba ta muhimmanci, muhimmancin da ta kula da ita ƙwarai da gaske, domin ta ɗauka ɗaya daga cikin ɓangarori ne na addini. Babu wannan a Najeriya. Sarkin Musulmi ba shi da irin wannan hukumar, ba shi kuma da irin wannan network ɗin. To kaga ashe kuskure ne ba ki da gashin wance ki ce kuma a yi miki kitso irin na wance. Don haka mataki irin wanda Saudiya suka ɗauka, idan ka ce ka ga wata, ba kawai za ka bugo waya ne ka faɗa ba, kamar yadda yanzu haka duk kusan wata, ba wai watan Ramadan ba, suna turo mana lambobin waya daga gidan mai alfarma Sarkin Musulmi cewa ga lambobin da in an ga wata za a ainihin tura saƙo. Wannan kuskure ne. Matsalar ganin wata ta wuce a ce kawai ana tura lambobi zuwa ga wayoyin jama'a cewa wanda duk ya ga wata ya buga wa mai alfarma Sarkin Musulmi cewa ainihin an ga wata, ko kuma ya yi risala kasira, wato MSS, SMS, text message. Matsala ta fi ƙarfin haka, domin matsala ce ta ba da shaida wadda za a ƙulla bayi da ubangijinsu, za su ɗauki ibada su bauta wa Allah. Kamata ya a ce duk wanda ya ce ya ga wata, akwai wata hanya mai nagarta wadda zai je ya samu suwane ne manya, suwane ne jami'ai, suwane ne wakilai, a tafi da maganar har zuwa sama, a gabatar da shi har inda za a tabbatar da cewa nagari ne a inda ike, ba mutumin banza ba, har inda za a kai shi malamai su jarabta shi su ga cewa e, shaidar da ya bayar ta ganin wata ta cancanta a iya ɗaukar labari daga ita. Wannan ba mu da haka a Najeriya, ko da ike ana da'awar haka a ƙarƙashin majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi da ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, amma babu. Saboda haka fitowa da irin wannan tsarin na Saudi Arabia, tun da ba a yi shiri irin nasu ba, to wannan yana daga cikin kuskure. Na biyu, na daga cikin maganganun da na iya tuna na yi a waɗancan lokuta da na yawaita magana dangane da wannan matsalar, ita ce na ce idan har ba za mu iya samar da wata hukuma mai ƙarfi ko kuma a ɗauki wani mataki da ya dace ba, to mu koma mu jingina kacokam a jikin ainihin su Saudi Arabia ɗin. Wato ya zama mu yanzu in ma lokacin ganin watan ya gaba ɗaya, mun ganin ba mu ganin ba, kawai mu jingina a jikinsu.
Wannan kuskure ne, amma ya fi sauƙin kuma a zauna babu kan gado. Domin ta yaya za a ce ka ga wata a garinku, amma kana jiran sai wata ƙasa sun tabbatar da ganin sannan ka ɗauki ibadar, ko kuma in sun kore, ko da ka gani kai kuma kai watsi da shi? Kuskure ne. To amma kuma ya fi wani kuskuren wanda ake ciki na rarrabuwar kai. Abin da ya kai ni ga yin wannan fatawar, duk da ina ganin ta kuskure ce, amma ina ganin sauƙin kuskuren ya fi wanda ake ciki, shine magana Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin hadisin da Tirmidhi ya ruwaito. Annabi ya ce: "As-sawm yawma yasumun, wal adha yawma yudahhun, wal fitr yawma yuftirun, wa Arafa yawma ya'rifun." Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa azumi shine ranar da jama'a suke ɗauka azumi. Ƙaramar sallah ita ce ranar da ake yin ƙaramar sallah. Babbar sallah ita ce ranar da ake yin babbar sallah. Arafa ita ce ranar hawan Arafa. Malamin farko da ya fara sharhin wannan hadisi a cikin Sunan Abi Dauda shine Al'imamu Abu Sulaiman al-Khattabi. A cikin littafin shi Ma'alimus Sunan ya ce abinda wannan hadisi yake nufi a bisa yadda Manzon Allah ya faɗe shi, wallahu a'lam, amma yana nuna cewa ibada ta azumi da ƙaramar sallah da babbar sallah da Arafa da layya, to ba ibada ce da ake son kowaɗanne musulmi su yi daban-daban da gwargwadon anguwanninsu ko garinsu ko kuma ƙasashensu ba. Ibada ce ta gaba ɗayan jama'a ko kuma mafi yawancin jama'a. Don haka idan aka ce ga inda mafi yawancin jama'a suka karkata, to abin da yake daidai shine kai ma sai ka karkata a nan. Jama'a, kun ji abin da ya sa tun tsawon lokaci, kusan shekaru 20 da suka gabata, kamar ni da makamantana muke lankwasuwa zuwa ga ina ne muka ga cewa jama'a sun fi karkatar ranar da za su fara azumi, ko ranar da za su sauke azumi, ko ranar da za su yi ƙaramar sallah, ko ranar da za a yi babbar sallah, ko kuma ranar da za a yi Arafa. Iyakacin dalilin kenan. Ƙarin bayanin wannan magana ka sake karantawa cikin littafin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna. Don haka idan kana tare da mutanen ƙasar ku sai suka ce ranar Laraba ita ce ranar da za a fara azumi, to a ƙa'ida ta wannan hadisin, ko da kun ga wata wanda ya hukunta ku kuma ku fara azumi ranar Alhamis, sai ku tsaya ku dubi ku nawa ne za ku fara azumi ranar Alhamis. Misali, jihar Kaduna ce kadai, a mutanen Argungun ne kadai, a mutanen garin Illele ne kadai, a mutanen garin Wukari ne kadai. To sai ku dubi sauran musulmin Najeriya fa, za su fara azumi ne ranar Laraba? To a bisa karantarwar wannan hadisin sai ku haƙura sai ranar Laraba, kuma sai ku fara tare da su. Idan a cikin lissafin ku ya yi daidai da cewa ranar Laraba ita ce za ta zama ranar babbar sallah, ranar Alhamis ita ce za ta zama ranar Arafa a lissafin ku, sai ya zama lissafin jama'a kuma da limamin Arafa da ke Makka, shi kuma ranar Laraba ita ce ranar da zai hau Arafa, to sai ku rusa lissafinku, sai ku dawo sai ku ɗauki ainihin abin da mafi yawancin musulmi suke a kai. Don haka ibada ta ɗauka azumi da ibada ta sauke shi da ibada ta yin idi ƙarama ko babba ko layya ko Arafa, to ibada ce wadda ake duba ina ne mu'uzamun nasi, ina ne mafi yawancin mutane suka karkata. Wannan ita ce magana da take daidai, kuma a kanta ya kamata ainihin mu yi haƙuri mu tsaya. Muna masu kira zuwa ga majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi akan cewa su ji tsoron Allah. Wannan matsala ba daidai ba ne harkar siyasa ta shigo ciki, kuma shugabancin jama'a ne, kuma su san cewa wannan kujerar ba kujerar siyasa ba ce, kujera ce ta ilimi da tsoron Allah. Waɗanda suka kafa ta ba naɗa su aka yi ba, Allah ne ya kai su ga wannan kujerar domin su yi mishi aiki. Idan yanzu an ɗora su akan wannan kujera don su kula da ayyukan iyayensu, to su san cewa Allah ya danka gudanuwar addini da haɗuwar kan mutanen zamaninsu ne a hannunsu. To su ji tsoron Allah, kar su ɗauki matsalar da wasa. An ta bugo min waya, jama'a, kusan daga ko'ina na ɓangarorin Najeriya da da yawa daga ɓangarorin ƙasashen Afirka da wasu kaɗan daga ƙasashen duniya, ana neman menene zan ce game da yiwuwar ɗaukar azumi a yau. 'Yan kaɗan ƙwarai da gaske na saurara, waɗanda ba su wuce mutum uku zuwa mutum huɗu ba, in ma sun kai, waɗanda nake tsayawa in yi wa gamsasshen bayani irin wannan. Mafi yawanci hatta ɗaliban makarantar nan da suka samu kansu a wasu wurare, in suka bugo min waya, sai in ce yi haƙuri ka buga Sarkin Musulmi, zai maka bayani. Kawai abin da nake ba su ansa ke mafi yawanci, saboda matsala ce wadda tana neman ta zama mana matsalar ruɗu. Jama'a, kun ji matsayata dangane da wannan. Don haka ni yau na fara azumina, kuma ina sake sauraren yaushe ne mafi yawancin al'umman musulmi na Najeriya za su sauke azumi, da gwargwadon haka insha Allahu ta'ala zan ɗauka. Don haka ba zan yi itibari da ganina ba, ko da ni na gani saɓanin abin da jama'a mafi yawanci suka tafi a kai, to ba zan yi aiki da abin da ni kaɗai ko ni da wata jama'a 'yan tsiraru in an gwada mu da adadin musulmin Najeriya ba. Wannan ita ce matsayata, jama'a. Bari in dawo in ba da amsar wata magana can da na hasaso ta. Me yasa muna 'yan ƙanana, 1960s, 1970s har zuwa 80s, iyayenmu sukan yi azumi 30, amma me yasa yanzu aka komo ana yin azumi 29? Wannan tambayar mutane suna yawan yin ta. Kun san kafin shekaru 3, to abin da ya baya, ka ɗibi har kusan shekaru 15 da suka wuce, azumi 29 galibi ake yi. Ina fatan kun lura da wannan. A daidai wannan tsakani ne mutane suka yawaita wannan tambaya: me yasa ba a yin azumi 30? Me yasa da 30 ake yi? Me yasa ake yin 29 a yanzu? Me yasa ba a cika 30 a halin da 30 ake yi? Ina so ka natsu da kyau, ka gane cewa a lokacin da ake yin 30 ɗin nan akwai matsala ta sadarwa. Idan aka ga wata a garin Bungudu da ke jihar Sokoto a wancan lokacin, wadda yanzu Bungudu tana Zamfara, idan aka ga wata a garin Talatan Mafara da ke Sokoto a wancan lokacin, yanzu tana Zamfara, ko kuma aka ga wata a garin Aleru da ke jihar Sokoto, wadda a yanzu tana jihar Kebbi, wani lokacin za a share kusan wuni guda ba a samu an iya bugo waya gidan rediyon Najeriya Kaduna ba. Ni na rayu zamanin da na ga haka, jama'a, amma bari in ɗauko muku misali ƙwaya ɗaya. Akwai randa a can Sokoto ya tabbata wurin Sarkin Musulmi Abubakar na uku an ga wata, amma an rasa yadda za a iya bugo waya. Waya ta ƙi shiga, domin wayar ta da ba irin wannan bace taka ta zamani. Waya ce dukan ƙato, da Hausa kenan, analog. Wani lokacin haka siddan za ta ɗauke sai sanda ta ga dama ta dawo. To kaga a wannan lokaci aka yi a bugo waya aka kasa. Ba a samu waya ba sai kusan ƙarfe 1 na rana, bayan mutane sun wuni suna cin abinci. Muna zaune a kasuwar Sabon Gari, a nan inda telolin nan suke a ƙofar gidan iya. 1980 ne wannan abin ya faru. Sai aka ce, jama'an musulmi, ga wata muhimmiyar sanarwa daga fadan mai alfarma Sarkin Musulmi. Mu teloli ne a lokacin, akwai wani baduku kusa da mu, ɗan Borno, sai ya ce wallahi ƙarya ne, sai na shanya furata tukuna. Sai da aka yi min damu, ya ce a kashe rediyon sai ya sha furar shi tukuna. Ya san kawai ƙarshen sanarwa ita ce an ga wata, da haka jama'a su kama bakin shi. Ya ce a'a, wallahi sai ya sha furar shi tukuna, sai da aka yi mai damu sannan za a ce an ga wata. Kaga watan ba ran nan aka gan shi ba, an ga watan ne tun da daddare, amma waya ta ƙi shiga daga Sokoto zuwa Kaduna a lokacin. Za ka haɗa da yanzu? Idan waya ta ƙi shiga yanzu, sai a koma ta intanet.
Idan ya ƙi yanzu, sai a samu injiniyoyi yanzu nan sai su tada ƙaramin skeletal na ainihin VSAT da wannan DSTV, sai su tayar. Yanzu nan za su iya haɗa ya ƙaramar waya wadda za a bugo temporary, saƙo da ya shiga koda ta hoto ne ko kuma saƙo ya shigo koda ta message. Ba yadda za a yi a yanzu, insha Allahu, in dai akwai sararin samaniya kuma akwai injiniyoyi a garin, ba yadda za a ce saƙo ba zai isa ba. To kun ga za ka haɗa wannan zamanin da wancan zamanin? Ba zai yiwu ba. Saboda haka a wancan zamanin, gaskiyar lamari, abin da galibi yake sa ake yin azumi 30 shine rashin hanyoyin sadarwa masu nagarta ko kuma wadatattu. A yanzu sun wadatu. A nan ne za ka jinjina wani babban malami da ya rasu kusan shekaru 30 da ta gabata ko fiye da haka, Ahmad al-Ghumari, a cikin littafin shi mai suna Taujihul Anzar li Tauhid al-Alam al-Islami fi Sawmi wal Iftar, ya ce fuskantar da nazarin duniya zuwa ga cewa azumi ya kamata a yi shi rana ɗaya kuma a sauke shi ainihin rana ɗaya, a yi Arafa rana ɗaya, a yi layya rana ɗaya. Wannan malamin ya rubuta wannan littafi tun kusan shekaru 60 da suka gabata. Yana ishara akan cewa abin da ya dace a yi kenan, musamman na'urorin sadarwa sun samu. Wannan lokacin, ka dubi irin lokacin da yake magana, me kake tunani da inda Ahmad al-Ghumari ya rayu zuwa yanzu? Don haka gaskiya, idan dai har mutanen Sokoto in sun ga wata za su iya bugawa mutanen Gombe, mutanen ainihin Jalingo in sun ga wata za su iya buga mutanen Argungun, wanda haka abin yake a yanzu, to kaga yana da wahala a irin wannan zamanin kenan azumi ya iya kasancewa guda 30. Sai dai abu ɗaya, mutanen Argungun in suka ga wata, to su tabbatar da nagartacciyan ganin wata kafin su buga mutanen Wukari. Mutanen Talatan Mafara in sun ga wata, kafin su buga mutanen Azare, su tabbatar da cewa gaskiya sun ga wata. To in har ya tabbata cewa mutanen Azare sun ga wata, to babu dalilin da zai sa mutanen garin Bunza da ke jihar Kebbi in sun ji labari ba za su ɗauki ainihin azumi ba. To in kun fahimci waɗannan bayanan, to kaɗai abin da suke fayyace mana shine, insha Allahu ta'ala, in dai har za a yi aiki da waɗannan ƙa'idojin, to yana da wahala kuma ka ji an sake yin azumi 30 kenan. To ta iya yiwa ka ce yaya tare da wannan magana, to gashi kuma yanzu an dawo 30 ɗin ake. Kamar yadda na faɗa maka, wancan ƙorafin wasu jahilai ne suka rinka yi, amma sai kuma ya tasiri ga Sarkin Musulmi da Majalisar Sarkin Musulmi. Shi ya sa a 2011 abin da ya ja rikicin kenan a Majalisar Sarkin Musulmi. An zo mishi da labarai, ga mutane sun zo fadar ka, ga su nan malamai ne, sun zo za su tabbatar maka da ganin wata. Kawai sai kashe wayar shi, ya ce ya riga ya yanke shawarar cewa ba za a yi azumi gobe ba, don haka sai jibi kawai. To kun ga wannan kuskure ne. Na a lokacin ba za a ɗauki azumi gobe ba sai zuwa jibi. To abin da muke kira zuwa ga musamman matsalolin ganin wata sun fi faruwa daga Sokoto, daga wajejen garin Shagari, wajejen garin Yabo, wajejen garuruka ire-iren waɗannan. Abin da muke kira zuwa ga waɗannan mutane, mutanen Wurno da Alƙalawa da makamantansu, Allah ya saka muku da alheri, jikokin Shehu kuke, amma dan Allah ku rinka samun nagartacciyar hanya da in kun gabatar da bayani za a iya karɓe. Domin bara wasu malamai sun bugo mini waya suna ƙoƙarin in yadda da labarin da suka ji cewa mutanen Illela da mutanen Wurno da mutanen gari kaza da gari kaza da gari kaza a Sokoto sun ga wata. Sai na ce abin da za a yi, ku bani lambobinsu in yi magana da su. Ko da aka bani lambobinsu, duk wanda na bugawa, kai ne aka ce ka ga wata? Sai ya ce a'a, ni ma a anguwanmu ne wani samrayi ya ce ya gani. Sai in ce nemo min saurayi. Sai ya ce ai akara makallawa, yanzu ba zan iya gane shi ba. To tsakani da Allah jama'a, wannan yanzu ya kai ya iya saba abin da al'umma suka karkata a kai da irin wannan labarin? Wannan shine uzurin da na baiwa su Malam Bello Yabo da su Malam Musa Lukuwa da almajiransu a bara.
A matsayin uzuri na farko da zai sa ni ba zan iya gamsuwa ba. Uzuri na biyu kuma shine magana da na faɗi. Ko da waɗannan mutanen Illela da mutanen wuri kaza sun iya tabbatar mana da cewa sun ga wata, to muna da sauran matsala wadda ita ce, yanzu wannan ganin wata nasu mafi yawancin musulmi sun yarda da shi, za su yi azumi a wannan rana? A'a, 'yan kaɗan ne daga cikin musulmi suka gamsu. To gaskiya ba za mu bi 'yan kaɗan ba, za mu bi masu yawa ne saboda wancan hadisin. Jama'a, kuna fahimta da kyau? Wata matsala kuma ita ce, ina son kasancewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a rayuwar shi azumin Ramadana so 9 yayi kaɗai. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya iso Madina shekarar farko, ba a farlanta azumin Ramadana ba a wannan shekara. A shekara ta biyu ita ce aka farlanta azumin Ramadan. To Annabi ya rasu ne a cikin watan Rabi'in al'awwal a shekara ta 11 ta hijiran musulunci. To kaga ya fara yin azumi a shekara biyu, shekara ta 11 da ta shiga a cikin watan Rabi'in al'awwal, ba a kai Ramadan ba, ya rasu. In ka lissafa za ka ga shekara ta biyu yayi, ta uku yayi, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, ta takwas, ta tara, ta 10. Ina fata an gane. Ta 10. An fahimta? Na'am. A ta 11 Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki ran shi. Wato lissafin dai haka yake. A daga shekara ta biyu ya fara yin azumin, amma zuwa shekara ta 10 bai sake yin azumin ba, sai ya zama azumin da ya so 9 ya yi. Ka bi lissafin a hankali, insha Allah zai fita gare ka. Da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, malamai suka bincika ya yi waɗannan azumin Ramadan, sai aka gano cewa ko so ɗaya Annabi bai taɓa yin so 30 ba. Ko so ɗaya Annabi bai taɓa yin so 30 ba, amma ya taɓa ɗaukar na 30 a wata shekara. An ɗauki azumi kenan, hantsi ya ɗaga, sai labari ya zo mishi cewa mutanen ƙauye kaza sun ga wata, kuma da suka ga wata har sun ainihin je sun yi idi. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sa aka yi shela aka karya wannan azumin. Kun ga ba a kai na 30 ɗin ba kenan. Gari ya waye sai ce tun da lokacin idi ya wuce yanzu, gari ya waye kashe gari sai aka je aka rama wannan sallar idi. Saboda haka in mun rayu ba mu taɓa yin azumi 30 ba sai 29, ba nan ne matsala take ba. Amma abin da ake fata shine ya zama 29 ɗin nan ana tabbatar da ganin wata wajen ɗauka, kuma ana tabbatar da ganin wata wajen saukewa. Ko kun fahimta, jama'a? A waɗancan lokuta akwai wata tawaga tamu wadda har muke rubuce-rubuce a cikin ainihin jarida ta Daily Trust da makamantansu. Muna waɗannan rubuce-rubuce, ni kuma ina maganganu a kasusuwa. Waɗannan maganganu lokacin sun rinka tado da tambayoyi, domin mun rinka yin aiki ne gadan-gadan kan jiki kan ƙarfi. Duk garin da aka ce an ga wata a wannan lokacin, shekaru 15 ɗin nan da nake magana, sai mun tashi mun dira har garin. Idan muka je garin, ga irin abubuwan da muka rinka samu. An ga wata a gari kaza, sai mu dira garin. Ranar da aka ce za a ɗauki azumin, sai mu je mu samu su mutanen wannan garin da aka faɗi a rediyo, sai mu samu ba su ɗauki azumi ba. Sai mu ce a rediyo an ce an ga wata a garinku, sai su ce su ma a rediyon suka ji. Ba za ku iya gano mana a garin nan naku wane ne ya ga wata ba? Sai su ce su ma haka suka ji magana a rediyo katsam, amma ba su san wanda ya ba da shaidar ya ga wata ba. A ƙarƙashin wannan sai muka fara shakkar irin maganganun da ake cewa an ga wata. Ba mu gaji ba, ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, sai muka fara binciken fadoji, daga ciki hadda wannan fadar tamu ta Zazzau. A wannan lokacin sai muka samu idan aka ba da lambobin waya cewa wanda di ya ga wata ya ainihin bugawa mai martaba sarki gari kaza ta hanyar lamba kaza, a lokacin ana 069 ko 062 ko 063 da gwargwadon lambobin landline na Nitel. Sai muka gano cewa irin samarin nan da ke yawo a fada galibi su ake ajewa gaban lambar waya, gaban waya A bashi biro da alƙalami, sai wani ya bugo waya, "Na ga wata." "Daga ina?" "Daga Samaru." "To, Allah ya saka da alheri." Sai a rubuta an gani a Samaru. Wannan shine abin da field research ɗinmu ya yi discovering, ya gano mana. Ma'ana, gari da za a ce an ga wata, sai ka je ka samu su garin su kansu ba su ɗauki azumi ba saboda ba san gaskiyar maganar ba. Fada kaza da za a ce a nan ne ake tattara bayanai, sai ka ga ana zaunar da wani saurayi ne kawai a gindin waya. In aka bugo aka faɗa mishi, sai ya ɗauki wannan bayani. Daga haka shi kuma wannan mai sarauta sai buga sarkin musulmi. Daga haka sai labarin ya yaɗu. Sai ka ji ana lissafa an ga wata a Ibadan, an ga wata a Ore, an ga wata a Argungun, an ga wata a Talata Mafara, an ga wata a kaza kaza. A ƙashin gaskiya, saboda Allah, duk waɗannan suna daga cikin kurakuran da suka haifar da wannan kwamacalar da te yawa. To sai gunaguni kuma ya yawa. To gunagunin kuma sai aka rinka fitar da shi ta siffar jahilci. Shine me yasa azumi ake yin 29, me yasa ba a yin 30? Na'am, in ka dubi ta wannan nahiyar zaka ga eh, ashe masu wannan gunagunin akwai abin da ya taimake su wajen su yi gunagunin. Sai dai cewar da muna 30, me yasa yanzu muke 29, ita ce na siffanta da cewa kalmar jahilci ce. Jama'a, kun fahimci wannan matsala? Daga ƙarshe, in kun ji wani kaset nawa wanda tun daga ran da ne wannan kaset ɗin, yau kusan shekara 15 ban sake yin magana ba sai 2011, sai kuma yanzu da nake yi, sai da na kawo kyakkyawan misalin nan PZ ta Zaria, a inda a wannan shekarar muka ji cewa sarkin musulmi ya ambaci cewa daga cikin wuraren da aka ce an ga wata akwai PZ. Da muka je muka naɗa waɗanda ke zaune a PZ ɗin daga cikinsu su yi mana bincike, ga abin da aka gano. An fito sallar magariba ne, sai masallata suka tsaya suna duban wata. To waɗanda suke sauke lodi na buhun taki da sauransu, 'yan dako kenan. Sai wani ɗan dako sai ya ja irin waɗannan masu duban wata da wasa, sai ce, "La ga wata nan, la ga wata nan." Shi wannan ɗan dako ne kawai, ya je ya jefar da buhun taki, ya dawo a guje ga suna ta, sai ce, "La gashi nan, gashi nan." Ya ka ce na yake? Zai ce wasa yake yi. Daga haka ne shikenan labari ya kai, sai aka ce an ga wata. Da muka matsa bincike aka gano ɗan dakon nan, da ya ji magana za ta yi tsawo sai ya gudu ya bar Zaria. Ya ce shi dama wasa fa yake, shi fa bai ga wata ba. Aka ce a'a, ya zo ana son magana da shi, sai ranta a nakari. Ya dawo bai dawo ba, wallahu alam. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne irin kwamacalar da suka rinka faruwa. Daga ƙarshe ina ƙara tabbata mana da cewa abin da yake daidai dangane da shirya annabi game da ganin wata shine in aka ce daren duban fari ne, to a tsaya ainihin a dubi wata ɗin. Na daga cikin hanyoyin da za a yi isti'ana da su, abubuwan da za su taimaka mana wajen ganin wata, shine tun da safe mu dubi ina rana ta fito. Ita rana tana fitowa ne daidai da alƙibla, ko kuma munan mu ce daidai da gabas. Amma ka sani da cewa gabas ɗin wani lokaci tana ba da ƙarfi dama, wani lokaci tana ba da ƙarfi hagu, wani lokaci tana ba da ƙarfi tsakiya. Wannan isharar shi ya zo a cikin Alkur'ani a cikin Suratul Kahfi. Ina fata an gane. Idan rana ta tashi faɗuwa, ina fata an gane, haka faduwar rana ma wani lokacin ta yi ta hagu, wani lokaci ta yi dama, wato ta ba da ƙarfi yamma maso dama ko yamma maso hagu ko kuma yamma ta tsakiya. Ka je ka karanta wani littafi da su Dr. Abubakar Imam suka rubuta. Littafi ne na science amma da Hausa suka rubuta. Sunan littafin Ikon Allah. A nan Gaskiya Corporation aka buga shi tun wajen shekaru 50 da ta wuce, amma yanzu an sake sabon bugu. Ka je yanzu, in ka je za ka same shi a nan ofishinsu. A cikin wannan littafin sun faɗi sirrin da ya sa rana take karkata dama ko hagu ko tsakiya scientifically. Ba science muka tsaya tattaunawa ba a nan, amma dai abin da nake so in alakanta maka shine inda rana ta bullo yana da alaka da inda za ta faɗi. To ka fara gane haka. To kuma tafiyar rana tana da alaka da tafiyar wata, saboda Allah ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha. Allah ya rantse da rana a lokacin da take haskawa, sai kuma ya rantse da wata yadda yake binta. Don haka wata yana bin rana ne. Idan rana ta fito, wata yana nan yana biye da ita. To idan ta tafi za ta faɗi, haka kuma yana nan yana biye da ita. To.
To ka'idar ita ce, idan ta fito yana biye da ita, idan ta faɗi, to inda ta faɗi ɗin nan jama'a, a daidai nan ake neman ganin wata. Ku kiyaye wannan ka'idar. Idan rana ta faɗi yamma maso hagu, yamma maso hagu, to daidai nan ne ake sa rai a ga ainihin wata. Saboda haka in za ku nemi wata strategically, nan wurin za ku dukufa wajen ganin shi. To so da dama in baka kiyaye wannan ka'idar ba, to sai dai a yi kuma mai rabo ka samu. Domin ta iya yiwa rana ta faɗi ɓangaren hagu ne, don haka wata ana sa rai zai bayyana ta nan, kai kuma sai ka je kana ta balau-balau da idonka ɓangaren dama, kaga ba za ku haɗu ba. An fahimta jama'a? Don haka yana da kyau in ma duk baka kiyaye waɗannan ƙa'idojin ba, sun maka tsawo ko, to idan rana ta zo za ta faɗi a ranar farko ta dubin fari, a dubi daidai ina ne rana ta faɗi, to sai a nemi wata a daidai wannan gurin. Insha Allah ta'ala a nan za a gan shi. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓa ibadojinmu. Allah maɗaukakin sarki kuma ya kiyaye mu da shi kanshi mai alfarma sarkin musulmi daga kuskuren rayuwa da kuma kuskuren addini. Kuma a wannan munasabar za mu ƙara jaddada wancan kiran tsakani da Allah, sarkin musulmi ya yi ƙoƙari ya cire bakin shi game da matsalar Goodluck, domin 2011 matsalar Goodluck ta haifar da babbar fitina ga musulmi da malamansu, da musulmi da shehunansu, da musulmi da sarakunansu. Amma na fahimci cewa sarkin musulmi Sada bai daddara ba, domin yau mako 3 da ya wuce ya sake magana cewa in lokacin zaɓe ya zo 2005, 2015 afwan, idan har su sarakunan musulunci suka gwada irin alaƙar Goodluck da musulmi, in suka yi rating ɗinta cewa ta yi kyau, to za su ce wa musulmi su goyi bayan Goodluck. Abinda sarkin musulmi Muhammadu Sada ya faɗi kenan yau makonni 3 da suka wuce. An faɗi wannan a AIT News, an faɗi a Channel News, an kuma ainihin faɗi a ainihin tashar NTA International. Wannan kuskure ne ga ainihin mai alfarma sarkin musulmi ya fara yin wannan maganar bayan waccan wahalar da ya bamu mu masu wa'azi, muka yi ta ƙoƙarin danna musulmi da ayoyi da hadisai cewa su yi haƙuri, bai kafirta ba. Ka je ka saurari wancan ƙasar ɗin, ina fata an gane. Muka yi ta lallashin Sakkwatawa, muka ce su yi haƙuri. To bai kamata kuma ya sake ɓallo mana wannan aikin ba gaskiya, saboda Allah ba za a sake sauraron mu ba, balle a ga mutuncin abin da za mu faɗi. Mu kuma muna ganin babbar fitina ce a ce yana shugabancin musulmi da sunan musulunci, kuma musulmi suna fitowa su nemi shi ire-iren waɗannan maganganu. Na'am, maganganun haka sun saba wa tafarkin malaman farko na aƙidar da muke akai ta ahlus sunna, amma shi ma magana da yake ta saba wa aƙidar ahlus sunna. Don haka ya gyara domin musulmi su gyara, domin mu ma mu ji sauƙin yin bayani. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Jama'ar musulmi, a yi haƙuri na ja numfashi mai tsawo saboda wannan matsala tana da matuƙar muhimmanci. Za mu tashi akan aya ta ainihin 153 a cikin Suratul Baqara da Allah ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين.
Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan aya ya kirayi musulmi da suna mafi ɗaukaka da kuma daraja, shine danganta su da imani da cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku muminai. Wato Allah da kanshi ya yarda da imanin musulmi, don haka da ya tashi kiransu sai ya kiraye su da wannan suna mai daraja. Sahabi Abdullahi dan Mas'udin ya ce, ya kai musulmi, duk sanda ka ji a cikin Alkur'ani Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, to ka kasa kunne da kyau. Alheri ne Allah zai kira ka zuwa ga bi.
Ko kuma wani sharri ne Allah Maɗaukakin Sarki zai hana ka. Ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu bis sabri was sala. Ya ku muminai, ku nemi Allah ya taimake ku wajen biyan bukatunku ta hanyar haƙuri da kuma tsai da sallah. Kaga a nan umarni ne zuwa ga alheri ko? To akwai kuma hani dangane da sharri. Ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. Ya ku mumine, daga yanzu annabi ne muku wa'azi ko karatu, kar ku sake amfani da kalmar ra'ina, domin kalmar ra'ina ɗin tana da fuskoki guda biyu. Tana da fuska ta alheri, cewa a saurare mu, a bi mu sannu a hankali mu fahimta. Musulmi suna faɗinta da haka. Yahudawan Madina kuma a harshensu na Yahudanci, su kuma wannan kalma sai ta daidai da cewa banza. Don haka lokacin da annabi zai zo yana karatu, muminai suna cewa annabi ra'ina, a ɗan saurare mu mu fahimta, a bi mu sannu a hankali. Yahudawa sai su zo su ma sai su zauna, sai su rinka cewa annabi ra'ina, suna kallon juna suna dariya, ra'ina, su suna zagin annabi ne. Sai Allah ya ce wa muminai, daga yau kar ku sake amfani da kalmar ra'ina, sai dai ku rinka cewa unzurna, duk ma'anarta ɗaya ne. Sai Allah ya ce walil kafirina azabun alim. Kafirai da suke cin mutuncin manzon Allah, akwai azaba mai raɗaɗi gare su. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan aya yana kirayan mumine ne da cewa dukkan buƙatun da suka tasa a gaba, to idan suna neman Allah ya taimake su, to su taimaka wa kansu wajen cimma manufarsu ta hanyar haƙuri, juriya, dagewa da kuma jajircewa, wassala da kuma ainihin sallah. Inna Allaha ma'as sabirina, lallai Allah yana tare da masu haƙuri. Idan ba ku manta ba, tun kafin mu zo tafsirin wannan aya a baya na ce muku ina fatan idan muka zo kan wannan aya ku zo da littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad a cikin juz'in shi na 4, wato ɓangaren at-tibbun nabawi, a inda babban malami Ibnul Qayyim ya bayani dangane da muhimmancin sallah. Ya tattaro wasu ayoyi ne waɗanda suke mabambanta, ɓangarorin ayoyin guda biyu daga Suratul Baƙara, ɓangare ɗaya kuma daga Suratul Taha. Ayar Suratul Taha ta yi kama da wannan da Allah yake cewa wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako a wurin Allah ta hanyar haƙuri. Duk abin da kake so Allah ya maka, kai haƙuri, kai juriya, ka daure. Duk buƙatar da kake da ita a wurin Allah, to ka haɗa da sallah. Sai Allah ya ce wa inna hala kabiratun, sai dai kuma sallah tana da wahala, illa alal khashi'ina, sai ga waɗanda suke da tsoron Allah, su kaɗai suke iya kula da ita. Wannan ita ce aya ta 45 a cikin Suratul Baqara. A cikin Suratul Baqaran dai a aya ta 153 Allah ya sake cewa ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu bis sabri was sala, ya ku muminai, ku nemi Allah ya taimaka muku wajen bukatunku ta hanyar haƙuri da sallah. Inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Wannan ita ce ayar da muke fassarawa. A cikin Suratu Taha aya ta 132 Allah ya ce wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, iyalanka ka rinka umarninsu da sallah, kuma kai ma ka rinka daurewa akan yin sallah. Kakka zama katan kwabo ka ce musu su yi sallah kai ba kai ba. La nas'aluka rizqa, Allah ya ce ba za mu tambaye ka arziki ba, me yasa baka tara arziki ba ko kuma nawa ka tara. Nahnu narzuquk, mu ne za mu azurta ka, wal aqibatu littaqwa, kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsoron Allah. Mun karanto waɗannan ayoyi a lokacin da muka zo za mu fassara wannan ayar da muke magana a kai. Sannan hadisi ya zo a cikin Sunan Abi Dauda da isnadi sahihi, aka ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama idza hazabahu amrun fazi'a ila salah. Idan manzon Allah ya shiga cikin wata damuwa, sai ya ainihin tashi kawai zuwa ga sallah, sai ya ce wa Bilal arihna biha ya Bilal. Idan lokacin azahar yayi ko lokacin la'asar, sai ya ce kai Bilal, tashi ka kira mana sallah, domin idan aka kira sallah sai ko manzon Allah ya samu natsuwa da kwanciyar hankali, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Mun karanto waɗansu bayanai waɗanda ga su kama haka. Malam ya ce ita sallah matattarar samarwa da kai arziki ce. Sannan sallah tana ƙara wa jikin ɗan adam lafiya, tana kuma cire wa ɗan adam dafaffun cututtuka waɗanda aka rasa yadda za a yi da su ta hanyar magani. Sannan Tana ƙara wa zuciya ƙarfi, sannan kuma tana sa farin rai. Sallah tana kawar da kasala, tana sanya wa gaɓoɓi nishaɗi, sannan ainihin tana ƙara wa gaɓoɓi ɗin ƙarfi, tana haskaka ƙirji, sannan tana washe ran ɗan adam, tana haskaka zuciya, tana sa hasken fuska, sannan tana kiyaye ni'imar da Allah ya maka. Idan Allah ya maka ni'imar 'ya'ya, ko ni'imar dukiya, ko ni'imar jama'a, ko ni'imar lafiya, to kula da sallah na sa Allah ya riƙe maka wannan ni'ima. Sannan kuma sallah tana tunkuɗe duk wata azaba da duk wata musiba da za ta taho. Sannan sallah tana jawo albarka, tana kore shaiɗanu su nisance ka, sannan kuma tana kusantar da kai zuwa ga Allah mai rahama. A taƙaice malam ya ce kaga ita sallah tasirinta wajen ƙara wa jiki da zuciya lafiya, to tasiri ne wanda yake bayyananne, kamar yadda yake duk wata cuta da ta daskare wa ɗan adam a jika, sallah ta kan kankare ta. Malam ya ce babu wata irin cuta da za a ɗora wa mutane guda biyu ko jarabawa ko bala'i sai ya zama in ta je ga ɗaya daga cikin mutanen guda biyu wanda ke kula da sallah, sai cutar ta yi sassauci. Wato mutane guda biyu ne Allah Maɗaukakin sarki ya nufin zai ɗora musu cuta, ka ce kamar cuta ta tarin fuka, tuberculosis, ko kuma cuta ta ainihin ƙanjamau, cuta HIV da makamantan haka. Waɗannan mutane guda biyu, idan cutar ƙanjamau ko tarin fuka ta kama su, to sai kaga wanda ke kula da sallah daga cikin su biyu ɗin cutar ta fi sauƙi gare shi saboda albarkar sallah. Malam yake cewa haƙiƙanin al'amari ita sallah tana da tasiri mai girma wajen tunkuɗe dukkan sharrorin duniya. Tashi kana sallolin dare, ta iya yiwa Allah ya nufi 'yan fashi da makami za su kaɗo su yi anguwarku, amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ture su daga gidanka saboda wannan sallah ta dare da kai. Musamman malam ya ce sallah in aka yi ta yadda ta dace, a sarari da a ɓoye. Malam ya ce tun da Allah yake bai taɓa ture wa ɗan adam bala'i na duniya da lahira ta hanyar komai ba fiye da sallah. Wato duk wata hanya da kake fatan Allah ya cire maka musibin duniya da lahira, to daga cikin hanyoyin ka gabatar da sallah ta zama ita ce gaba. Sannan duk wani wanda yake da wasu buƙatu na duniya bai taɓa samun biyan buƙatun shi ba fiye da in ya gabatar da waɗannan buƙatu ta hanyar sallah. Malam ya ce domin sirrin haka, ita sallah kyakkyawa alaƙa ce tsakanin bawa da Ubangiji. Kaga dai ya zo cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce da zaran bawa ya kabbar harama ya fuskanci alƙibla, sai Allah Maɗaukakin sarki sai sa fuskar shi daidai da fuskar wannan bawa. Allah ba zai kawar da fuskar shi daga fuskar bawan nan ba sai in shi bawan ne ya waige a cikin sallah. To kaga zumunci na farko da yake faruwa. Sannan ka dubi zumunci na biyu, lokacin da ka buɗe baki za ka fara shiga sallar, ka shiga ne da kalmar tauhidi ta hanyar girmama Allah da cewa Allahu Akbar. Lokacin da ka zo za ka fita sallar, ka fita sallar ne da sunan Allah, kana mai jefa aminci da salama ga 'yan uwanka da kuke tare. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu sunan Allah ne. Don haka alaƙar farko da bawa yake samu to ita ce ta hanyar ainihin sallah. Sa'annan na daga cikin ƙofofin alherai na duniya da lahira, Allah yana buɗe wa bawa su ta hanyar ainihin sallah. Hakan nan ni'imomi suna kwararo wa ɗan adam ta hanyar kula da sallah. Lafiya da cire duk wata kasala da kuma wadatuwa da hutu, duk ɗan adam yakan same su ta ainihin hanyar kula da sallah. Waɗannan bayanan mun karanto su a can baya idan ba ku manta ba. Ka je ka saurari kaset ɗin da ke kafin wannan, za ka ji duk mun karanto waɗannan bayanan. To sai kuma sabru, shine haƙuri. Haƙuri Ibn al-Qayyim ya tattauna shi a wannan littafi, shi ma zan ɗan taƙaito mana bayanai. Yake cewa as-sabru nisful iman, shi haƙuri rabi ne na imani. Tare da cewa asalin wannan wata magana ce wadda ta zo a cikin wani hadisi da al'imamu Abu Nu'aymin ya ruwaito a cikin littafin shi Hilyatul Auliya, sai dai kuma hadisin da'ifi ne, kamar yadda idan ka nemi littafin Da'iful Jami'is Saghir a lamba ta 3536 za ka gani. Yake cewa Na daga cikin abin da ya haɗa ainihin imani shine haɗuwar haƙuri da kuma godiyar Allah, kamar yadda aka samu wani daga cikin malaman farko yake cewa al'imanu nisfan, imani yana da ɓangarori guda biyu, nisfun sabrun wa nisfun shukrun. Rabi na farko na imani shine haƙuri, rabi na biyu kuma na imani shine godiyar Allah. Ji abin da Allah ya ce a cikin Alƙur'ani: inna fi zalika la'ayatin likulli sabbarin shakur. Waɗannan ayoyi ne ga duk wani bawa wanda yake mai yawan haƙuri da kuma yawan godiya ga Allah. Kaga Allah ya haɗa mai haƙuri da mai godiya ga Allah a wuri guda, ya yabe su, domin haƙuri yana tare da godiyar Allah, godiyar Allah tana tare da haƙuri. Malam yake cewa wasabru min al-imani bi manzilatin ra'si min al-jasadi. Idan aka dubi matsayin haƙuri yadda yake da imani, to kamar matsayin kai ne ga jiki. Me kake tunanin jikin da aka datse kai, akwai sauran rayuwa ga jikin? To haka dukkan imanin da aka cire haƙuri tattare da shi, to babu sauran shi. A ƙarƙashin wannan malam ya ce wa huwa thalathatu anwa, haƙuri nau'i uku ne. Na farko, sabrun ala fara'idillah, farillai da Allah ya wajabta ka yi haƙuri wajen yin su. Abu ne mai sauƙi kana tsakiyar bacci ka ji ana cewa hayya ala sala, as-salatu khairun minan nawm. Ba abu ne mai sauƙi ba ka tashi ka babbacinka. Ko lokacin zafi zaka ji daidai lokacin zaka ji gari ya huce. Dukkan rashin baccin da mara lafiya yake yi, idan sanyin asuba ya buga shi sai ka ji yana neman ya bacci. A daidai wannan lokaci sai ka ji ana ce maka sallah ta fi bacci alheri. To dole ne kai haƙuri akan farillai da Allah ya ɗora. Abu ne mai sauƙi ka shekara kana tara kuɗinka, shekara ta cika dindi sai a ce maka ka kasabta kuɗin kashi 40, ka ba wani 1 bisa 40, ba siɗi ba saɗaɗa. Abu ne mai sauƙi? Ba abu ne mai sauƙi ba. Abu ne mai sauƙi yanzu a cikin shekara ka ware kwanaki 29 ko 30 kana wuni ba ci ba sha ba jima'i? Ba abu ne mai sauƙi ba. Don haka ka yi haƙuri akan abubuwan da Allah ya farlanta. Nau'i na farko na haƙuri kenan. Fala yudayyi'uha, kar ka sake ka tozartar da farillan Allah. Sannan wa sabrun ala maharimihi, akwai abubuwan da kake sha'awa Allah ya haramta, ka yi haƙuri akan waɗannan abubuwan. Abubuwan abinci ne, abin sha ne, jima'i ne, luwaɗi ne, maɗigo ne, kisan kai ne ko zalunci, dukiya ce ta haram ko kuwa a shari'a ko sharri Allah ya haramta, to ka yi haƙuri ka daure akan wannan abin, karka aikata shi. Fala yartakibuha, karka yi. Wa sabrun ala aqdiyatihi wa aqdarihi. Kana zaune katsam sai a ce mahaifiyarka ta rasu. Kana zaune rana tsaka sai a ce matarka Allah ya mata rasuwa. Kana zaune sai a bugo maka waya a ce motarka ta fada ta ƙone. Duk wannan ana neman ka da ka yi haƙuri a bisa hukunci da ƙaddara Allah. Fala ya tasakhatuha, kada saboda ƙaddara Allah ta sauka a gare ka kai fushi. In kai fushi ba da kowa kake ba, da Allah kake. Mala ya ce wa man istakmala hadhihi almaratib thalath, wanda duk ya cika waɗannan matakan haƙuri guda uku: haƙuri akan bin Allah da Allah ya wajabta, haƙuri kada ka saba wa Allah da Allah ya hana, haƙuri a bisa ƙaddara da hukuncin Allah. Waɗannan su ne matakai uku na haƙuri. Duk wanda ya taka har ya kai ƙololuwa ta ƙarshe, istakmala sabra, to lallai wannan mutum ya samu cikakken cika haƙuri. Walazzatu duniya wal akhira wa na'imuha, kuma wannan mutum ya samu zaƙin rayuwar duniya, ya kuma ɗanɗani zaƙin rayuwa da ni'imar lahira. Wal fawz wal dhufur fihi ma la yasilu ilaihi ahadun illa ala jisr sabri. Duk wanda yake neman ya samu duniya ya yi haƙuri, duk wanda yake neman ya samu lahira ya daure ya yi haƙuri. Kama la yasilu ila aljanna illa ala sirat, kamar yadda aljanna ba za a kai gare ta ba sai an bi ta siraɗi. To siraɗi kuma wata gada ce siririya, girmanta bai kai girman gashi da ke silin gashi a kanka ba. Sai ka daure ka iya wucewa ta kan siraɗin nan sannan za ka kai ga aljanna. To haka nan Sai ka daure wajen haƙuri a nan duniya za ka kai ga ainihin abin da kake buƙata. Qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Umar dan Khattab ya ce: khairu aishin adraknahu bis sabr. Mafi daɗin rayuwa da ko ga mun samu ko to ta hanyar haƙuri ne. Kaga wani ya zama professor, kaga wani ya zama mahaddacin Qur'ani, kaga wani ya zama mai kuɗi kaza, kaga wani ya kai ga mulki, akwai nau'in haƙuri da yayi. Na haka duk wani alheri da wata daraja to sun biyo bayan haƙuri ne. Wa idza ta'ammalta maratibal kamali al-muktasab fil alam, malam ya ce in ka dubi matakayyar samun cika wanda ɗan adam yake neman ya samu a nan duniya, ra'aituha kulliha manutatan bisabri, zaka ga cewa suna cike da haƙuri ne. Kana zaune sai ka ga wani professor, kana zaune sai ga wani mahaddacin Alkur'ani yana sheƙi, kana zaune sai ka ga wani babban attajiri, sai ga wani babban mai sarauta ko wani babban mai kuɗi, sai kawai sai ka ce da Allah dubi muna nan tare da shi fa. A'a, akwai wani nau'i na haƙuri wanda sai da ya dabaibaya kanshi da shi tukuna sannan ya kai gari. Mace ce sai ka ga 'ya'ya kwatsam gefanta, sallah ta yi, wannan ya jawo rago, wannan ya jawo shaddoji, wannan ya jawo gare wani mai ya kawo mata. Sai ka ɗauka me haka siddan take samun wannan? An samu wani lokaci da ta dabaibaye kanta da haƙurin ɗaukan ciki, da haƙurin haihuwa, da kuma haƙurin tarbiyyar waɗannan 'ya'yan. Malam ya ce wa idza ta'ammalta nuqsan, idan kuma ka lura da yadda mutane suke samun naƙasa, kaga mutum tantirin jahili, ka gan shi tibirarren matsiyaci, allazi yuzammu sahibuhu alaihi, wanda zaka ga ana zargin mutum da wani mummunan hali ko naƙasa, wa yadkhulu tahta qudratihi, ra'aitahu kullahu min adami sabr, zaka ga rashin haƙuri ne ya kai shi zuwa ga wannan naƙasar. An fahimta? Ƙarshe sai malam ya cike da cewa fashuja'atu wal iffatu wal jud wal itharu kulluhu sabru sa'a. Duk mutumin da kaji ana ce mishi gwarzo ko sadauki ko hero, duk mutumin da kaji ana ce mishi mai alheri, duk mutumin da kaji ana cewa yana fifita wasu a kan shi, malam ya ce haƙuri ne ya yi na ɗan wata sa'a kaɗan. A cikin dukiyarka in kai haƙuri na minti 2 ka zaro a aljihunka ka bayar, ka zama gwarzo a wurin wannan da ka bashi. A cikin jarumta da dauriya da Allah ya maka, in ka daure a wani lokaci ka fafuka, aka fafuka da kai har ka turje ka samu nasara, sai ka ji ka ɗauki sunan gwarzantaka tsawon shekarunka. Amma haƙurin na wata sa'a ce guda. Haka ɗan wani abu kaɗan ne za ka fifita wani a kanka, daga nan shi kenan sai ka ga darajarka ta sauya ko kuma sunanka. Mala ya ce wa aktharu asqamil badani wal qalb, mafi yawancin cututtukan da suke samun jiki da zuciya, inna ma tansha'u min adami sabr, suna faruwa ne saboda ainihin rashin haƙuri. Cututtuka da mutane suke fama da su mafi yawanci na jika da cututtukan zukata na damuwa da kunci da mutane suke fama da su, galibi rashin haƙuri ne ya haifar musu da su. Fama hufizat sihhatul qalbi wal badni war ruhi bi mithli sabr. Babu abin da ake kula da lafiyar jiki da lafiyar zuciya da farin rai da shi fiye da haƙuri. Don haka duk wani magani da zaka sha da duk wani medical check-up, to haƙuri shine babban abin da zai samar maka da cikakkiyar lafiya. Fa huwa al-faruqul akbar. Dan haka haƙuri shine ainihin babban babbancin da ke tsakanin wanda kaga buƙatar shi ta biya da wanda kaga buƙatar shi bata biya ba. Haƙuri ne bambance su. Watriyaqul akbar. Sannan kuma duk inda kake jin ana cewa wani haɗaɗɗen tsimi ko, to haƙuri shine haɗaɗɗen tsimin da ike kai ka zuwa ga buƙatarka. Walau lam yakun fihi illa ma'iyyatullahi ma ahlihi fa inna Allah ma'a sabirin wa mahabbatuhu lahum, fa inna Allah yuhibbu as-sabirina wa nasruhu li ahlihi, fa inna an-nasra ma'a as-sabri wa innahu khairun li ahlihi, wa la in sabartum lahuwa khairun lis-sabirin wa innahu sababul falah. Ya ayyuhal ladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Malam ya ce ko da haƙuri bai da wata daraja, Sai wasu darajoji kaɗai da Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani. Misali, Allah ya ce yana tare da masu haƙuri, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yana son masu haƙuri, kuma Allah ya ce zai taimaki masu haƙuri. Fa innan nasra ma'a sabri. Kaga dai duk inda nasara take, to sai ta biyo bayan haƙuri, wato sai da haƙuri ya gabace ta. Wa innahu khairun li ahlihi, kuma haƙuri shine mafi alherin ɗabi'a ga duk wanda suka yi shi. Allah ya ce wala in sabartum lahuwa khairun lisabirin. Da za ku yi haƙuri, da haƙuri shine yafi alheri ga duk waɗanda suka yi haƙuri ɗin. Wa innahu sababul falah, haƙuri shine sababin duk wata dacewa. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru, ya ku mumine ku yi haƙuri kuma ku daure, wa rabitu, sannan ku jure, wattaqullaha, ya ku mumine ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, in kun ji tsoron Allah za ku samu ainihin babban rabo. Jama'a, da waɗannan bayanai takaitattu da na karanto daga littafin At-Tibb Nabawi, da nan ne zan karkara fassara wannan ainihin aya wadda muka fara ta tun karatun da ya gabata, muka kare shi a yau insha Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu da haƙuri. Allah ya sa mu daga cikin waɗanda za su samu falala haƙuri a duniya da lahira. Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Na'am.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Wala nabluwannakum.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Alladhina.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ulaika.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
To bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana falala haƙuri a cikin wannan aya da muka gama fassara ta, sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ke nuna mana daga cikin nau'in bayin shi akwai waɗanda tun a nan duniya suke samun falala mafi girma ta haƙuri. Waɗannan su ne waɗanda suka yi haƙuri, suka sadaukar da dukiyarsu, suka sadaukar da rayukansu da rayuwarsu, suka sarayar da iyalinsu da zurriyarsu, domin kawai a kashe su wajen kare addinin Allah da kuma ɗaga daraja addinin Allah. Waɗannan mutane su ne masu jihadi. Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Waɗanda aka kashe su wajen tada addinin Allah, kar ku sake ku ce matattu ne, bal ahya'un, rayayyu ne, walakin la tash'urun, sai dai ba kwa sanin irin rayuwar da suke ciki. Mutumin duk da aka kashe shi a filin daga ko aka kashe shi saboda kare addinin Allah, wannan mutum kai ne kake ganin shi matacce, to amma Allah da yake masanin gaibu ya ce maka ba matacce ba ne, mai rai ne, domin yana samun arzikin da kai ba ka samu a wurin Allah. Kaga dai na farko ya tafi zuwa ga rayuwa ta ni'ima ta dindindin, kai kuma kana nan a cikin rayuwar tamma'a wa rabbuka, yau ne ko gobe ne. Yana can inda ba a ɗauke wuta kuma ba a ɗauke ruwa. Yana can inda network baya rawa balle fluctuating. Yana can inda credit card baya karewa. Kaga ashe mutumin da ya samu kansha irin wannan rayuwar ko, to kuma sai aka ce ta dindindin ce, ba ranar karewarta. Kaga wannan mutum ba matacce ba ne. Don haka Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun. Kar ku sake ku sake cewa wanda aka kashe shi wajen tada addinin Allah, kar ku ce musu matattu. Bal ahya'un. A cikin wata aya cikin Ali Imran da zamu zo kanta, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun.
Rayayyu ne, suna nan suna cin arziki a wurin Ubangijinsu. Hadisi sahihi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin Musnadul Imami Ahmad da Mu'jam Tabarani Kabir. Annabi ya ce, mutumin duk da ya mutuwar shahada, ɗigar farko da jini zai yi a jikin shi ƙasa, Allah zai gafarta mai duk zunuban shi. Allah zai ɗaura mai aure da 'yan matan aljanna. Allah zai nuna mishi makomar shi a cikin aljanna. Sannan Allah zai ba shi damar ya ceci mutum 70 cikin dangin shi. Tsarki ya tabbata ga Allah. Kai ka duba, kana da dangi 70 ma? Ka je ka ɗauki takarda ka rubuta sunayen 'yan uwanka 70, ka ga za su kai 70? In kai mutuwar shahada, ka ji duk za ka ceci danginka kenan. Wannan kaɗan daga cikin darajojin kenan. Lokacin da dattijo Abdullahi ɗan Haram, baban Jabiru ɗan Abdullahi, ya mutuwar shahada, kullun Jabir saurayi ne, sai ya zauna sai ya tagumi, yana takaicin an kashe baban shi. Sannan ga masu bashi sun azazzala mishi wuta cewa ana bin uban shi bashi ya biya. Ga 'yan mata kwatsam guda tara ƙanne, uban ya ba su, ya ce ya yi tarbiyyarsu, kuma in sun girma ya aurar da su. A daidai wannan lokacin da wannan hali ya samu Jabir, Jabir shi kan shi ko mata bai da ita. Me kake tunani? To kullum ya zauna sai ya tagumi. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duk wata damuwa da ta je gaban shi sai ya watsake maka ita da ikon Allah. Sai manzon Allah ya kira shi ya ce, Jabir, zo nan, me yasa kullum sai in ga kayi tagumi? Sai ce, ya manzon Allah, me yasa ba zan yi tagumi ba? An kashe babana, dubanni yaro ɗan ƙarami, ya bar ni da bashi, ga masu bashi sun azazzala mini, sannan ga ƙanne guda tara yara mata ya bar ni da su, ya ce in yi tarbiyyar su kuma in aurar da su. Da yake manzan Allah duk abin da ya je gaban shi sai maganin shi na damuwa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin manzan Allah ne kadai ya dubi duniyar zamanin shi da talauci da wahalhalu da babu da kunci, amma ya ce, man taraka kallan fa'ilayya wa alayya, wanda di ya bar wahala iyalai da bashi, a taho gurina, zan biya bashin kuma zan ɗauki nauyin iyalan. Wa man taraka malan faliwarasatihi, wanda kwadi ya bar dukiya, magada su je su raba. Ba a taɓa samun shugaba wanda ya kalmar adalci irin wannan ta manzan Allah ba. Ku duba, ya ce in an mutu an bar bashi da iyali, a taho gurin shi, zai biya bashin kuma ya riƙe iyalan. In an mutu an bar dukiya, a je a raba, baya buƙata. Ka duba wani irin balance, wani irin daidaitawa. Wani shugaba kake jin, wani limami ne ma zai iya haka? Limamin Juma'a ya ce, jama'a, duk wanda ya mutu da bashi ya zo a taho a kawo iyalan shi, amma an mutu da kuɗi a je a raba. Alal aksi tamaman inda a'immatina al-ajilla, limamanmu akasin haka ne. Ka mutu da larura, to Allah ya ji kanka, sun tsallake, ba a sake ganin su. Ka mutu da kuɗi, to asubahin farko a nan za su yi gidanka. Saurari Baba Mai Gyaɗa in yana waƙa shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Jama'ar musulmi, Annabi ya tunkari duniyar zamanin shi da wannan maganar, kuma Annabi ya faɗa ya cika, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka sai ya kira Jabir. Yanayin farko sai ya kwantarwa da Jabir hankali, ya ce, Jabir, ka sani tun da Allah ike bai taɓa rayar da wani matacce ya aje shi a gaban shi ya ce mishi ya faɗi duk abin da yake so ba sai babanka. Allah ya ɗauko mahaifinka ya aje shi a gaban shi, ya ce, kai wannan bawa nawa, me kake so? Sai ya ce, na ji daɗin ɗanɗanon fitar rai a lokacin da aka soka min wuƙa, don wuƙa aka soka mai a cinya, da ya dafe cinyar har aka kai shi kabari ba a iya cire hannun ba. Baban Jabir yake cewa Allah ya ji daɗin fitar rai a lokacin nan. Amma kar ka manta da ayar da Allah yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Amma kaga shi ran shi bai ɗanɗano, ya ce shi daɗi ya ji.
Tsarki ya tabbata ga Allah. Ya ce don haka arzikin da yake so Allah ya mai, Allah ya koma da shi duniya, ya sake shiga jihadi, a sake kashe shi don ya sake ɗanɗana irin wannan zaƙin mutuwar. Sai Allah ya ce, kaico, na yi alkawari a cikinku duk wanda ya mutu ba zai koma duniya ba. Faɗi wata buƙatar. Sai ce, ya Allah, ka baiwa duniya labarin ni'imar da muke ciki a yanzu. Shine sai ayoyin Suratu Ali Imrana suka sauka. Allah yana faɗin irin halin da suke ciki. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce ko kaɗan karka taɓa tsammanin waɗanda aka kashe su wajen tada addinin Allah matattu ne, masu rai ne, suna nan suna cin arziki a wurin Ubangijinsu, suna cikin fara'a da kwanciyar hankali, har ma suna neman Allah ya yi albishir ga waɗanda ke duniya akan cewa kas su ji tsoron mutuwa wajen tada addinin Allah, domin babu takaici, babu asara. A munasabar baban Jabir ne waɗannan ayoyin suka sauka. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce bal ahya'un, rayayyu ne, walakin la tash'urun, sai dai ba kwa sanin irin rayuwar da suke ciki. Domin kai abin da kake gani, me kake gani tattare da shi? Kana ganin shi gawa ne ko? To amma ka ga manzan Allah da ike wahayi ake mishi. Wata rana wani mutum ya zo wurin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Abu Dauda ya ruwaito, hadisin sahihi ne. Ya ce, ya manzon Allah, na yo hijira ne saboda Allah, kuma na biyo ka ne akan musulunci, ina fatan in yi jihadi tare da kai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, madalla kuma maraba. Ba a jima ba sai aka tafi yaƙin Khaibar a shekara ta 7. Da aka tafi yaƙin Khaibar, aka yi shiga ta farko, shiga ta biyu, aka samo dukiya, aka zo aka raba. Sai annabi ya ba da rabon shi a ajiye mishi, saboda lokacin da aka yi rabo baya nan. Da ya dawo sai abokan zaman shi suka ce, ga wannan kaso na dukiya manzon Allah ya ce a baka. Ya ce, na menene? Suka ce, a ai ganima ce aka samu. Sai ce shi ba zai karɓa ba. Sai suka ce, a sai dai ka maiwa da manzon Allah, mu an ba mu ajiya ne. Ya zo ya ce manzon Allah, menene wannan? Manzon Allah ya ce, rabonka ne Allah ya baka. Sai ya ce, ni ban bi ka dan wannan ba. Manzon Allah ya ce, dan me ka bi ni? Sai nuna daidai makoshin shi a wuyan shi. Ya ce, ni na bi ka ne dan a harbe ni da kibiya a nan in samu aljanna. Ni kawai dalilin da ya sa na bi ka kenan. Manzo Allah ya ce, ba laifi, inda gaske kake Allah zai gaskata ka. Aka tashi ba a jima ba aka shiga jihadi. Can sai aka zo da manzon Allah shi rangaranga ya mutu da kibiya a kafa daidai da inda ya nuna a ɗazu. Sai manzon Allah ya ce, Allahu akbar. Sai kuma manzon Allah sai ya kau da kai. To sai sahabbai hankalinsu ya tashi. A an kashe mutum ya yi shahada ko manzan Allah ya kau da kai? Sai manzan Allah ya ce matan shi ne na aljanna guda biyu suka zo suna share mai zufa da ƙura, shine na kau da kai don kan kalle su. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? Haka manzon Allah yake sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Yanzu kun ga shi manzon Allah a wurin shi wannan mutum matacce ne? Ba matacce ba ne, mutum matan aljanna sun zo suna share mishi zufa. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka duk wanda ya mutuwar shahada jama'a, a haƙiƙanin a wurin mutane suna ganin shi matacce. To amma sai Allah ya ɗaure ka da imanin ka cewa kar ka ce matacce, ka ce rayayye. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya ce sai dai ba kwa sanin irin yadda rayuwar tasu take. To sai Allah Maɗaukakin Sarki kuma sai waiwayo mu da ke cikin duniyar nan muna rayuwa. Allah yana nuna mana irin matakaiya na jarabawa. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, lallai za mu jarabce ku da wani nau'i na tsoro, wal ju'i da yunwa, wa naqsin min al-amwali da kuma fatara ta rashin dukiya, wal anfusi da mace-mace, was samarati da kuma asara ta amfanin gona. Wa Bashir sabirina, Allah ya ce amma ka yi albishir ga waɗanda in waɗannan masifin suka same su za su yi haƙuri. An daɗe a Najeriya ba a samu kai a halin fargaba da ɗarɗar Irin shekara ta 2011 zuwa da 12 ba. Abin ya fi tsanani a shekara ta 2012 zuwa farko-farkon wannan shekara ta 2013. Tun a da ana ganin fitina a wata nahiya ce ta ƙasa, ana ganin wasu ƙabilu ne, ana ganin fitinar wasu nau'in mutane ne. A lokacin da fitina ta fara, ana kallanta ne iyakacinta a Maiduguri. A Maiduguri ma abin da ake kallanta ta bare-bari ce. Tana nan sai ta taɓo sauran ƙabilu. Ba a tafi da nisa ba sai gashi ta samu mutanen Bauchi. Ba a wuce da nisa ba sai ga fitintunin sun taho wa Kanawa, sun taho wa Zage-zage, sai ga fitinun sun tsallaka har sun wuce Abuja, sun je wa Ibira a ƙasashensu na Okene. Ana nan sai fitintunin suka watsu a kusan ko'ina. Da fitintunin sun fara da malamai ne, fitintunin suka dawo wa 'yan kasuwa, suka dawo wa 'yan siyasa, fitintunin suka dawo wa talakawa. Da fitintunin sun takaitu ne a masallatai, sai gashi sun shigo cikin cocina. Da fitintunin suna tsayawa ne a wasu wurare waɗanda mutane suke zuwa su taru saboda addini. A yanzu sai ga fitintunin har garejin mota, har cikin anguwanni da ko'ina. Sai da aka waye gari kowane ne kai a ƙasan nan ka samu kanka a nau'i na daga cikin tsoro, shay'in min alkhawfi. Sai da ka samu kanka a tsoro. Don idan kai baka tsoron kanka, ka jiye wa malaminka tsoro. Idan kai ba kai wa kanka tsoro, ka jiye wa mai gidanka ɗan siyasa ka tsoro, ka jiye wa sarkinka tsoro. Wani irin nau'in mutum ne wannan musiba bata ci ba? Allah Maɗaukakin Sarki gashi yana ba mu labari da ike Alƙur'ani littafi ne gagara badau, yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi. Lallai za mu jarabce ku da ɗan tsoro kaɗan. Kaga ɗan tsoron ɗan lokaci kaɗan ne ya faru, amma ka dubi tsawon waɗannan watanni ko shekara ɗaya da rabi ko shekara 2 da tsoron ya faru, babu inda ba a girgiza ba. Ka dubi yadda ƙasar gaba ɗaya ta canza. Ka dubi duk inda kake tunanin wata hukuma ce ta tsaro, sai da aka je aka karya ta, aka kai mata farmaki ta gaba ko ta baya. Don haka duk inda wani ofishin sojoji yake da 'yan sanda yau, an sa diversion. Me kake tunani gidanka talaka? Kai bai kamata ma ka sa diversion ba, domin waɗanda suke da tankoki da makaman da za su iya tayar da gari guda ko duniya, su kansu ba su san ta inda za a kawo musu farmaki ba. Kai ka dubi makarantar horar da sojoji ƙwararru irin Jaji, ka dubi irin matakan tsaro da aka sa a gabanta, amma mutane ne ba su wuce ƙwaya uku ba rak, sai suka bullo mata ta bayanta. Ashe bayan sanhorami ne, dan dai tsoro ya tabbata a zukatan jami'an tsaro, balle kai da kake ake tsare ka. Yanzu jami'an tsaro ne suka shiga cikin tsoro, me kake tunani kai da ake tsare ka? Jama'a, kuna fahimtar wannan? Dan Allah ya nuna maka tsaro a hannun shi yake, ba a hannun wani jami'in tsaro ba. Don haka ka dogara ga Allah. Shi kuma jami'in tsaro ya sani da cewa yana aiki da ƙarfin Allah ne. Sai da aka karya security system na ƙasar gaba ɗaya, shugaban 'yan sanda na ƙasar gaba ɗaya yana can yana kwakwazo, an zo ƙarƙashin ofis ɗin shi an tada bom. A daidai lokacin da waɗanda suka tayar da bama-baman an kama abokansu da irinsu suna nan tsare a ciki. Ta ina suka shigo? Me ya faru a Ganye, jihar Adamawa, yau wata 2 da suka wuce ko 3? Da suka rasa yadda za su saka tsoro a cikin zukatan jami'an tsaron, sai suka je suka samu nabgegiyar motar jeep irin wadda gwamna yake hawa, suka sanya mata jiniya. Suna zuwa sai jami'an tsaron suka ɗaga, sai suka sara musu, suka shiga garin suka buga bom ɗin kuma. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ko ka tuna maganar Shata da yake wa wani jami'in kwastam waƙa, ya ce ya duba na kan motoci bai yafe wa mai doki ba. Ma'ana da an duba kowa da kowa da haka bata faru ba. Amma ka dubi hatta jami'an tsaro an shigo cikin harkar tsaronsu an yi musu wayau. Don kasancewa wallahi ko Ba ƙoƙari ne ba su da shi ba jami'an tsaron, wallahi suna da ƙoƙari. Ba ilimi ne ba su da shi ba, amma Allah ya so ne ya nuna musu cewa al'amari a hannun shi yake. Domin idan kai ka je gidan kurkuku ka ga yaran da suke yin wannan abin, wallahi tallahi sai gansu kamar tantabarar da kwai ya fashe mata a ciki. Sai ka ce waɗannan ko kuka yi kaza. Ɗazu tashar AIT ta ɗauko hotonsu a kotu, waɗanda suka buga bama-bamai a Madalla. Ga su nan ba su wuce su uku ko su huɗu ba. In ka gansu sai ka ce in aka yi farfesun namansu, 'yan sandan, jami'an tsaron 'yan sanda na police station guda ɗaya za su iya cinye farfesunsu. Amma gaba ɗaya su ne suka rikita ƙasar har ta kai yau idan aka ce wa jami'in tsaro ana zaton bom zai tashi a can, to shi kuma zai ƙara gaba ne, ba zai wurin ba. Duk wannan ina son ku fahimci cewa tsaro a hannun Allah yake. To idan Allah ya so ya tsoratar da mutane, sai Allah ya tsoratar da su ta yadda ya so. Wannan karya harkar tsaron ta ƙasa da kake ganin ana cewa wai daga ƙasar waje ne, ƙarya ne. Yaran nan a ƙasar nan aka haife su, a nan suka yi training, da makamai na gargajiya suka fara. Amma don ka san kawai Allah ya yi amfani da su ne don ya aika wata signal akan a yi gyara kawai. In ba haka ba su isa su yi abin da suka yi ba. Domin sojojin da jami'an tsaron sun fi su kayan aiki, sun fi su ƙwarewa, sun fi su kaza, sun fi su kaza. Duk da ike cewa tsohon jami'in tsaro Patrick Azazi ya faɗi akasin haka, ya ce yaran nan sun samu training fiye da inda jami'an tsaron Najeriya suka samu tsaro. Ina iya gaskata shi to some certain extent, amma gaskiya ina son ka gane, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya tsorata soja ko, sai ya tsorata shi da kyankyaso. Kyankyaso wannan sai ya shiga cikin wandon shi, sai ga yana ta tsalle, ya jefar da bindiga yana ta tsalle. Dan nuna maka kaɗai Allah na iya yin abin da ya so. Ba dan wannan sojan bai iya ba, ya iya aikin shi, ya ƙware, kuma yana son ya yi, amma Allah yana son ya nuna cewa al'amari a hannun shi yake. Babu wanda ya kai Manzon Allah shirin jami'an tsaro, saboda shi Manzon Allah shirin shi na farko yana shirya su da imani ne, sannan da kayan aiki, sannan da iya aiki, sannan da dogaro ga Allah. Amma duk da haka an taɓa zuwa wani yaƙi wanda sahabbai suka yi alfahari, suka ce ai yau kan kafirai za su ji jiki duban mu. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya tashi sai ya juyo da kafiran nan a kansu. Har Aliyu da ake cewa Ali Haidara, Ali Gadanga kusan yaƙi, ran nan sai da ya gudu. Shi yake ba da labarin ma, ya ce ba wanda bai gudu ba a yaƙin Hunain. Aka ce har kai Ali Gadanga kusan yaƙi, wato in kaka, ya ce hanni, ya ce wurin Manzo Allah muke zuwa muna fakewa. Saboda me? Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya nuna musu cewa al'amarin tsaro ba a hannunsu yake ba. Don haka a wannan lokacin muka ce hanya ta farko ita ce a koma ga Allah wajen daina zalunci da ɗaurewa zalunci gindi. Hanya ta biyu, a buɗe baki a yi tawali'u a cewa Allah an tuba. Shine kawai abin da zai zaunar da ƙasar lafiya. Amma in ba haka ba, duk abin yadda ba ka tsammanin shi ya wuce nan. Amma kuma ran da kai ka ga abin, sai ka ga cewa bai kai inda kake tsammani ba, amma kuma irin dameji da asarar da yake haifarwa ya wuce nan. To Allah ne ya ce zai jarabtu mutane da wani ɗan tsoro kaɗan. An fahimta? Ina ganin yanzu kun ga an fita daga cikin wannan tsoron, ba kamar da ba, in ma akwai shi. Menene ya faru? Allah ne ya sake zare wannan tsoron. To haka a ci gaba da bin Allah, sai Allah ya ci gaba da samarwa da ƙasa zaman lafiya. Wannan matsala kafin ta faru a Maiduguri da Bauchi da Kano da Zaria da Kaduna da Okene, kun san da ta fara faruwa jama'a? A cikin garin Madina ta fara faruwa. A Madina ta fara faruwa. Aka samu 'ya'yan musulmi Larabawa suka fito da bindiga a nan gaban masallacin Annabi suka rinka harba mutane. Haka siddan kawai sai su ce wane ya zama kafiri, suna jiran shi ne ya fito daga masallacin Annabi, daram sai su harbe shi. Turawa ne guda biyu sun musulunta daga Amerika, Sun zo sun yi sallah, sun yi umara, sun yi ibada, sun zo masallacin Annabi, suna fitowa aka harbe su. Wannan musibar a can ta faru, can ta fara faruwa. Amma me suka yi? Malamansu su Bin Baz sai suka fito suka ce musu, to a yi ƙoƙari a yi gyara. Sai suka fito ƙarara suka gaya musu, suka ce a da akwai alfasha da yawa waɗanda ba a bayyanawa a ƙasar nan, yanzu ana bayyana su. Akwai matasa suna bayyana mashaya giya. Akwai wurare da zaka je ka ga an buɗe ana rawa, karuwai da 'yan daudu a ƙasar Saudi Arabia, musamman a Jidda. Suka ce a tuba, a rurrufe irin waɗannan wurare. Sannan kuma akwai mutane da suke kukan an zalunce su, a waiwayi wannan zaluncin. Sai gwamnati ta saurari malamai, ta aiki da wannan abin, sai Allah ya yi fitinar. Turawan Ingila a bara sun samu wannan fitinar. 'Ya'yansu ne 'yan sakandare suka rinka yawo da bindiga suna cin more. Kawai sai su jira ka, kana fitowa ƙofar gida, daram, sai su harbe ka. Wani kuma yana can ya sa handset ɗin shi yana ɗauka, sai su ta dariya. Ba abin da kai musu, kawai more suke ci kamar maharban tsuntsaye. Wannan matsalar da ta fitine su, me suka yi? Cewa suka yi a fito da jami'an tsaro. Sai suka zo majalisa. Tashar Sky News da ke cikin birnin London ta ɗauko mana wannan labarin kai tsaye, ta nuna taron majalisa live. Dattawansu da suka miƙe a Senate sai suka ce, to akwai abin da muka yi, shi yasa Allah yake horon mu ta hanyar 'ya'yanmu. Don haka mu yi marmaza mu gyara, ko wannan yanayin da muka shiga ya kau. Da wani ya miƙe sai ya ce ya goyi bayan wannan maganar, ya ce ku tuna kaza, ku tuna kaza, ku tuna kaza. Shugaban majalisa ya ce an yadda? Aka ce e. Akwai mai ƙarin bayani? Wata ta miƙe ta ce ku tuna kaza, aka yi ta faɗin munanan ayyuka da aka fara yi. Sai suka ce to a gyara. An yadda? E. To za a ɗauki matakin gyara. Kama an yi ruwa an ɗauke. Ba wata jiniya, ba wasu sojoji da aka fito aka yawo da su. Shikenan, sai aka nemi yaran aka rasa. Wallahi ta kai ma wani lokacin yaran da kekensu na zuwa makarantar deko da shi suke yawon harbin. Ɗaya na kan kariya, ɗaya na tuka keken fa, ba keken NAPEP ba, ba keken wuta ba, ba mobilat ba, keken ƙarfi. Kawai daram sai harbi wancan, sai ce ƙara wancan, daram sai harba wancan, kuma yana can da kyamara. Haka haka suke yi. Kawai jarabawa ce Allah ya jarabce su. Ko kun fahimta jama'a? Wallahi ba musulmi ba ne, amma da suka tsaya suka yi wa kansu ƙiyamun laili, sai Allah ya gyara. Don girman Allah, daga 2000 zuwa yanzu, ko daga 99 zuwa yanzu, mutane nawa ne aka zalunce su babu gaira babu sabab? Wani babban ɗan sanda wanda a yanzu da nake magana yana rufe, ni da shi muka taɓa zama muna hira, yana ce mini duk wani kisan kai da ka ji an yi a lokacin Abacha a Abuja, ya ce ni na sa aka yi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai ce da Allah ya tashi jarabta ta, ranar da bom na farko zai tashi a Abuja, sai ya tafi da babban ɗana wanda yake ɗan sanda ne yana aiki a EFCC. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan bayanan mun yi da su, bai san yadda za ta juye ba. Lokacin ni ne a ɗaure, shi ne yake aiki. Da ta juye yanzu shi ne a ɗaure, ni kuma ina aikin jarida. Yana nan, waɗannan bayanan suna nan akan intanet. Je kaka buga Zakari Biyu, za ka ga duk waɗannan bayanan. Ba abin da muka rage, daga bakin shi na ji, don haka yadda na ji haka na rubuta. Sarki ya tabbata ga Allah. Ku ji kalmar da ya faɗi, ya ce duk wata kisan kai da aka yi a lokacin Abacha Abuja, ya ce yana DPO, ya ce shi ne shi ya furuci da wannan. Ya ce da Allah ya tashi kama shi, bom na farko da zai tashi a Eagle Square a 1st October da za a yi celebration, Najeriya ta cika shekara 50 da cin gashin kanta, ran nan bom ya tashi ya kashe ɗan shi. Duk yana nan da sunan ɗan da hoton shi da komai, ba abin da muka rage sai da muka sa intanet. Sarki ya tabbata ga Allah. Kun ga, a daina zalunci jama'a. Wata tsohuwa tana nan yanzu a cikin anguwannin nan, ba ta da ɗa, ba ta da jika. Kuma wannan tsohuwar 'yar ƙasa ce. Kuma da aka fitar da bajet, an fitar da bajet game da kula da lafiyarta da kyautata rayuwarta. Amma saboda an kuntata rayuwa, kunci ya kai gare ta, kuma ba ta da wanda zai kula da ita. Kana tsammanin saboda wannan tsohuwar Allah ba zai zarabci ƙasar da halin da ta samu kanta a ciki ba? To a yi adalci.
Shekaru 20 da suka wuce ana turbuɗa kuɗi game da harkar gyaran wutar lantarki, har yau ba abin da ya sauya. Me kake tunani? Naira miliyan nawa ake fitarwa game da harkar tsaro dangane da al'amuran da suke faruwa a yanzu? Asibitoci, ma'aikatar ilimi, titina, harkar sadarwa. Wane zalunci ya wuce a ce maka pay as you go, ka sanya kati a layinka, kana magana ana janye kuɗinka, ka buga waya, ka yi maganar ba a ji ka ba, ba ka ji ba, sannan ana gama sai a ce ɗillin ɗillin an cire naira 30. Wannan zalunci ne. A nan ƙasa in ma an cire maka, za ka ga cewa an sake turo maka, har ma an maka ƙarin naira 20, a ce ana baka haƙuri saboda inconveniences. Amma a ƙasanmu NCC ba ta san wannan ba. Me kake tunani? A ƙarƙashin wannan, a kyautata, a daina zalunci, a daina ƙarya. Ka je ka samu wata tashar talabijin da take kan intanet, ka ji wasu yaran Obasanjo ne, yaran Obasanjo ne, da kuɗin da Obasanjo ya ba su suka kafa tashar talabijin a kan intanet. Da ita suka zo suke tona wa Obasanjo asiri a kan tashar intanet Sahara TV. Ka je ka samu, ga su nan, Yarabawa ne, yaran Obasanjo, da kuɗin Obasanjo suka kafa tashar talabijin ɗin. Suka ce sun gane zalunci ya yi wa baba yawa, shi yasa suka yi tawaye. Amma daga Ingila ne suke shooting tashar, amma za ka iya ganin ta ko'ina. Suna faɗin ƙarara Obasanjo ne ya kashe Bola Ige. To amma menene labarin? Bola Ige yana daga cikin manajojin kamfen na Obasanjo, da kuma ya ci aka ɗauki ministan shari'a aka bashi, daga baya aka bashi ministan wutar lantarki. Ni ina zauna Abuja aka yi Tuesday Live, aka yi hira da Bola Ige, yana tabbatarwa da mutanen Najeriya cewa wutar Najeriya za ta gyaru saboda ga tabbacin kuɗi an fitar. To amma sai aka samu batarnaƙa tsakanin shi da Obasanjo. Ana fitar da kuɗin, sai Obasanjo ya ce a tura su zuwa account ɗin shi. Sai Bola Ige ya ce ba zai zama mutumin banza ba, saboda ya bayyana a tashar talbijin ranar Talata da daddare yana jawabin cewa an ba da kuɗi, kuɗi suna nan, zai gyara wutar lantarki, kuma yanzu ya koma ya ba Obasanjo. Sai Obasanjo ya ce idan bai aikata abin da yake umarnin shi ba, zai ga abin da zai faru. Bola Ige ya ce ba zai aikata ba. A wannan la'asariyar ya tashi ya bar Abuja ya tafi garinsu. Yana isa aka bi shi haɗaki a kashe shi. Waɗannan yaran suna nan a kan intanet, bidiyo ne ba a rubuce ba, sun tona asirin Obasanjo ƙarara. Ka duba, wani zalunci ya wuce wannan? Wannan ɗan fadar ka ne ka kawo ministan wutar lantarki ka bashi, aka ware kuɗi za a gyara wutar lantarkin, ka ce ya zuba kuɗin a aljihunka a fasa gyaran wutar lantarkin, ya ce ba zai zama mutumin banza ba. Kowa ya san lauya da tsaurin ra'ayi. Sakamakon haka aka bi shi aka kashe. Me kake tunani idan irin su Obasanjo sun kashe suwane da suwane? Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Je ka saurari kaset ɗina "Waye Kashe Malam Ja'afar", ka alakanta shi da waɗannan maganganu. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Don haka Allah Maɗaukaki yake cewa wal ju'i, Allah kuma zai ainihin wato jarabci mu mutane da ainihin wani nau'i na yunwa. Ina iya takaita mana wannan in tuno mana wata yunwa ta ƙarshe wadda aka sha kafin wannan ta gaba ɗaya, wadda wannan yunwa ita ce yunwa farko a wannan zamanin, wadda yanzu har yunwa ta zama wa ɗan Najeriya jiki. A lokacin da Buhari ya karɓi mulki, aka ce za a yi canjin kuɗi. A lokacin an yi wata mummunar yunwa, domin ga kuɗinka za ka sai wake da shinkafa na naira 20, sai ta ce ba za ta karɓa ba, sai dai ka ba ta sabon kuɗi. Shi kuma sabon kuɗin ba shi a hannun jama'a. Na haka ita ba za ta sai da wake da shinkafar ta gare ka ba, saboda ba za ta karɓi kuɗinka ba. Don haka zuwa gobe jalinta ya karye, kai kuma ga kuɗin ba su da amfani, sai ka zauna kana ta hamma. Kuɗin nan idan ka aje su a gida, bayan kwana 2 sai a ce sun zama yayin banza. In ka tafi banki kuma ka wuni kana hamma, ba a zo kanka wajen yin canji ba. Idan aka zo kanka kuma sai 'yan sanda su tare ka, ina ka samo su? Ina fata an gane.
Ina fata an gane. To an yi wata mummunar yunwa a lokacin wadda ita te makin tarihin yunwar da ta biyo baya. To tun daga wannan lokaci ɗan Najeriya bai sake ƙoshi ba. To sai yunwa ta zama jiki. Daga nan ne mata suka ƙirƙiro wara. Zuwan wara Najeriya yunwa ce. Da baka san wani abu wara ba, yunwa ta kawo wara. Idan la'asar ta yi, kai ka taɓa ganin ana shan koko da la'asar? Da safe ake shan koko, amma sai aka fara yin koko da la'asar, aka fara yin wara da la'asar. Duk inda ka je ka ga mutane sun zauna a wani ƙofar gida suna hira, ka gansu da wankakkun riguna, ƙarya ne. Kana ka abinci ka ba su, za su yi wawa, mayunwata ne. Tun daga lokacin yunwa ta kama mutane. Allah dai cewa yake: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal", da talauci. Ka duba da kyau ka gani, mutane sun rayu a wani lokaci wanda su ba masu kuɗi ba ne, amma kuma ba talakawa ba ne. Suna cikin wannan rayuwa ta ni'ima. Ina alakanta mana karatun ne da rayuwarmu, jama'a. Sai aka zo lokacin Gowon, sai aka yi wani yanayi da aka kira shi Udoji. Aka rinka raba ma'aikatan gwamnati kuɗi ƙari fiye da abin da suke sa ran za su ɗauka. Aka ji daɗi, aka more. Tun daga wannan lokaci sai kuma talauci ya biyo baya. Sai ka ga tsohon attajiri, tun yana iya wa tsohuwar marsandin shi fenti, har ya koma ko wanke ta da omo baya iya yi. Tun tana iya ki ta tashi da kanta, sai ya sa 'ya'yan shi sun tura. Tun tana da air condition, ya koma yanzu hatta maɗagin gilashin nata ma baya ɗaga ta. Sai ka ji an ce ya talauce, ta tsure. Ka bi irin waɗannan alhazan, suna nan da yawa. Talauci yake ta kama mutane, sannan kuma da mace-mace. Kowa ya ga irin abin da ya faru a lokacin yaƙin Maitatsine na mace-mace da kashe-kashe. Duk wannan mace-mace da kashe-kashe, jama'a, bai kai abin da ya faru a gwamnatin Goodluck ba. Tun da ake a tarihin yammacin Afirka, ba a taɓa kisan kan talakawa su mutu kamar mutuwar 'ya'yan kaji irin wannan lokaci na mulkin Goodluck ba. Saboda haka yana daga cikin dividend of democracy, yana daga cikin roman demokuraɗiyya da mutanen Najeriya suka samu, shine matuƙar asarar rayuka da suka samu, wanda dama waɗannan suna daga cikin romo na demokuraɗiyya, wanda romanta na farko yana fara daga murɗiyar zaɓe har zuwa kuma waɗannan kashe-kashe da sata, da kuma ainihin ya zama kawai 'yan giya ne suke shugabancin ku. Kuna nan kuna jiran a kawo wutar lantarki, su ba su ma san an ɗauke ta ba saboda sun bugu. Allah Maɗaukakin Sarki kiyaye. Wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat, da kuma ainihin rashin 'ya'yan itatuwa. Kowa ya ga irin yadda da mangwarori da gwaiba suke da albarka. Aka zo cikin hikima aka zare muku waɗannan irin mangwarorin, aka kawo muku wasu 'yan zamani, aka ce su kuma sai da taki nau'i kaza suke, kuma takin aka hana ku. Kuna da masara da dawa da gyaɗa da ba ruwanku da takin zamani. Aka zo aka zare muku wannan irin, aka kawo muku wata masara 'yar eka, ita sai da taki, shi kuma takin baya samuwa. Saboda haka sai aka waye gari babu hatsi, babu 'ya'yan itatuwa. Mangwaron da da za ta zubo da 'ya'ya, yaran anguwa su sha su ƙoshi, yanzu sai dai ta ganye ta kakkaɓe ta cika muku anguwa da shara. Allah ya ce wa bashir sabirin. Amma akan duk waɗannan jarabawa na tsoro da yunwa da talauci da mace-mace da wannan jarabawa ta rashin amfanin gona da kuma 'ya'yan itatuwa, to duk wanda ya haƙuri, Allah yana cewa a yi musu albishir. Shi yasa kuwa ga a wannan lokacin, jama'a, sai muka yi haƙuri, muka koma ga Allah, kuma abin da ya dace mu yi sai ba mu gaza dangane da yin haka ba, Allah ya kawo mu zuwa ga yau. Alhamdulillah, muna fatan kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya fara saka mu a cikin aminci, muna roƙon Allah ya ɗauke mana yunwa. Yanzu yau za mu wuni da yunwa ta azumin Ramadan, to ibada ce, babu laifi, falala ce. Amma inda matsalar take, an zo shan ruwa, wani har yanzu bai san abin da zai sha ruwa da shi ba. Wani murna yake azumi ya zo, don dama a wuni ba shi da naira 30 da yake cin wake da shinkafa garau garau. To amma idan yunwa ta tattaru a cikin shi, ƙarshen yini ina zai samu kunu da zai sha? Haka masu wadata, ku taimaka kuna dafa abinci kuna kaiwa wuraren da bayin Allah suke taruwa, kuna raba musu. A taimaka a shiga cikin anguwannin talakawa, A buɗe rumfuna na dahuwar abinci, a aje masu dahuwar abinci su ta dafa abinci, a ce duk wanda yake da buƙata ya zo kawai ya karɓa. Kar ku damu, wannan abinci da kuke zuwa aikin hajji ko umara kuna ci a masallacin Annabi ko kuma masallacin Makka, ba gwamnatin Saudiya ce take ba, wallahi talakawa ne irinku. Wa'azi ne ake musu irin wannan suke aiki da shi. Su tara naira 30, naira 50, aje a tattara waɗannan kuɗi ana dafa abinci ana bayarwa. Kaga yara 'yan ƙanana 'yan shekara 12 an zubo su da abinci, an ce duk wanda ya kai abincin shi aka cinye sadaka to za a ba shi naira 30. Idan ku ya dawo da ragowa abinci to naira 10 za a ba shi. Naka sai ka ga yaro an fito sallah magariba ya riƙe hannunka yana roƙonka, don Allah ka zo mu je ka ci abinci, don Allah ka taimake ni. In ka yadda to sai sake kamo hannun wani, don Allah kai ma ka zo, kaga wannan ma abokina ne ya yadda zai ci abinci. In ko gama ci sai ya ce to ku yi min alkawari gobe nan za ku zo. Tsarki ya tabbata ga Allah. Allahu akbar. Garin daɗi na nesa, garin daɗi na nesa jama'a. Kai ka ji ana roƙonka ne ka zo ka ci abinci. Idan ka ci kuma ana roƙonka dan Allah gobe ka dawo, kuma ka yi alkawari, kuma ka bashi lambar wayanka. Yana roƙonka ne ka zo don Allah ka ci abinci, kar ka je ka ci a wani wuri. Kuma sai ka faɗi irin abin da kake so. Wallahi jama'a, akwai waɗanda za ku je ku faɗa musu, ku ce musu ku abin da kuke so kawai a kawo muku farfesun rago, wallahi cewa za su yi hadir. Kuma ba gwamnati ba ne, a'a, talakawa ne sun tara kuɗi kafin azumi, suna so ne kawai sai a ɗauki shayi a baka, sai a ce ka riƙe hadda flas ɗin da kofin da kuma jarkar da aka kawo maka, ka riƙe, gobe kuma a sake kawo maka. In ka ɗibi dabino ƙwaya uku sai ya ɗibi guda 30 sai ya zuba a leda sai ya cusa maka a aljihu, ka dai ƙara. Jama'a, ba abin da zai hana mu irin wannan alherin. Saboda haka muna fama da talakawa majiya yunwa. Idan ka je wata anguwar suna nan talakawa ne, ba su da ruwan da za su sha balle su alwala. Je ka haƙa musu rijiya, je ka kai musu burtsatse, je ka kai musu asibiti. Idan ka je wata anguwar masallaci ne ba su da shi, a daidai lokacin da wata anguwar ba su da malamin da zai karantar da su. Duk waɗannan suna daga cikin ayyuka na alheri jama'a. To amma kai kuma da Allah ya jarabce ka da tsoro, da yunwa, da talauci, da mace-macen dangi, da asarar amfanin gona ko, Allah yana cewa ai maka albishir in ka yi haƙuri. Naka duk lokacin da aka ce mahaifinka ya rasu, mahaifiyarka ta rasu, duk lokacin da aka ce ka yi asarar dukiyarka, za ka ji abin da Allah Maɗaukakin sarki ke ladabtar da mu na cewa inna lillah wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Saboda albarkar faɗin wannan kalmar da musulmi suke yi, yanzu hatta kai waɗanda ba musulmi ba ma sai ka ji a coci an yi rasuwa, sai ka ji wani ya miƙe ya ce kamar yadda 'yan uwanmu musulmi suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Musulmi sun ɗauki tarbiyya kenan har makwabtansu suna kwaikwayo daga gare su. Saboda haka duk sanda musiba ta same ka, ka koma ga Allah kuma ka yi addu'a, sannan ka yi fatan Allah ya tsaye maka da wannan musiba kuma kada Allah ya nuna ta akan wani. Jama'a musulmi, za mu saurara a nan insha Allah ta'ala. Dukkanin tambayoyi da ainihin ake aikowa za mu rinka amfani da farkon karatun kashe gari muna ainihin isar da waɗannan tambayoyi insha Allah muna amsa su. Mune wa kowa fatan alheri. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa waɗannan ibadoji namu, kuma muna fatan Allah ya ɗaukaki musulunci da musulmai, Allah ya rusa kafirci da kafirai, wanda dukkewan musulunci da musulmi wani mugun makirci Allah ya shiryar da shi. Idan Allah bai nufe shi da shirya ba, Allah ya raba musulmi da makircin shi. Jama'a, za mu saurara a nan, muke cewa gobe Alhamis insha Allah ƙarfe 10 na safe akwai karatun littafin fiqh sira a wannan makarantar. Ƙarfe 4:30 kuma na la'asar akwai karatun tafsiri kamar yadda ka gani a yau. Ƙarfe 9 kuma na dare akwai ainihin karatun Sahihul Bukhari a Tudun Wada a masallacin Markaz. Sannan ƙarfe 8:15 za mu rinka fara sallar isha a wurin nan da sallar tarawihi wadda za mu rinka yi insha Allah. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.